Gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada.
Ya, wannan fa.
Wallahi in gaya ma jiya na tsinto ta a hanya a bagas.
Ba laifi ta yi, amma kuma kai matsalar ka kafiya kwashe-kwashe ne wallahi.
Kai ka ji matsalar ka kai, ban ma sani ba ko bakin ciki kake mun, kana ga yarinya sai ka ce ita ta zano kanta, wa ya sani ma ko yar gidan Dangote ce.
A'a, ka ga ba zancen bakin ciki, shi yasa na ce ma ta yi. Kuma kai
Abokina kenan, ina tunanin ka manta da cewa wane ne ni.
Assalamu alaikum.
Hajjaji Makkatu. Ai in gaya ma wannan bal ɗin nan da na zo da ya doko ta.
Okay.
Kai Hajjaji Makkatu.
Shi kuma wannan waye?
Abokina ne, baki gane shi ba?
Ban san shi ba.
Abdallah.
Oh, ko ita ce Hajiya Safna ɗin nan?
Ni ce.
Ita ce mana.
Oh, masha Allah. Yau dai gani ga Hajiya Safna.
Ai kullum ina yawan bashi labarin ki Hajjaji.
Lallai kam. Sannu ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau. Ya mutumin?
Wallahi lafiya lau.
Hajjaji Makkatu.
Jiya ina kiran wayanka kamar user busy, kamar a kashe. Wai ma ina ka je ne jiya?
Ai
A'a. Wai yana so ya ce miki jiya ba na ce miki za mu je mu siyi takalmi da ni da wani abokina, bai gansu ma ba iri ɗaya ba.
Ina ya kun yi tumat.
Eh wallahi.
Ya yi kyau faɗa mun ba shine baka faɗa
Ya haƙuri. Kin san ba na so abin da zai bata miki rai.
A gidan hada-hada kowa.
A hakan dai yayi domin ina
Ta tafiyar da wayata ma za mu yi magana. Kai mun caji. Wurin wannan mai cajin ka gane.
ba Damuwa sai.
In baka ruwan ne mutumi na?
A ba shi ba ta kawai.
Ok to ba matsala. Kin ga yanda yake kyau kuwa Hajjaji?
Kullum dai zancen ka kenan, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
To ai gaskiya na faɗa. Gani ne kin ƙara kyau ba kamar jiya ba. Me sirrin?
To ai ka fi ni kyau, kai baka gani yanda kai ba.
Ah, to ba na je na yi askin ba, bakin bani kuɗin.
Okay, na tuna, ni ma ai na maka kitson, baka ga na ma kyau da yawa ba.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji.
Wa alaikum salam baba.
Alhaji.
Ya garin?
Alhamdulillah.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah.
Ya kuma karatun ana nan ana bugawa.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ya baban naka?
Wallahi alhamdulillah.
Yana nan lafiya?
A lafiya ƙalau.
Ko yana ciki?
Wallahi baba ka tafka saɓani. Yanzu yanzu nan ne na je yana cewa zai je kasuwa. Ya shirya ya tafi kasuwa zai ɗanyo sayayya sa wallahi.
To, yau kuma 'yar samako ce?
Wallahi.
To daman na je ɗaurin aure ne.
Eh.
Sai na ce bari in biyo mu gaisa da shi. Ka san mu mutanen da akwai mu da zumunci.
A sosai ma kuwa.
Shi isa yanzu. Eh.
Yake ai ko akwai zumunci ne.
Gaskiya.
Wallahi mutanen da kun gaji zumunci.
Kwarai da gaske.
Mu yanzu shine mu gaba ɗaya zumunci na sai kana da kuɗi.
A shi isa muke su ɗora ku akan wannan tsani.
Gaskiya ne.
Shi isa na zo. A saboda haka tun da baya nan ya tafi kasuwa. Idan ya zo kai masa bayani.
Bello! Kai Bello! Kai Bello kai!
Ga mu nan wallahi, kai kuma kai ke sauri kuma na kira.
Ina ta kira tun ɗazu.
Sai umma.
Kai Sadiq ɗin anan ya kwana ne shi ma?
Wallahi umma ina kwana?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ai umma jiya da muka je kulab ne, to kin san yanayin gari dare yayi, kawai na ce zo mu tafi gida mu zo mu kwance mu, shine muka yi sama. Su kuma 'yan matan kawai ajiye musu muka yi, wannan ta nan, wancan ta nan, wannan ta nan, muka kawai muka tawo gida umma.
Kuma ina son tambaye ka. Yaya karatu?
A baba karatu alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai na san ka da ƙoƙari.
A ƙwarai ma.
Kuma na san ka da ƙwazo. Na san cewa a cikin ajin kai ne kake zuwa na ɗaya a cikin ajin ku. Saboda haka a dage, a jure, a ci gaba da yi.
Ai na ji ma baba wallahi yake cewa da yake ya tafi siyayya, sai yake cewa ai in ya dawo ma wai shirin barin garin zai yi.
To watan zai tafi fatauci kenan.
Eh, zai yi tafiya ba.
Eh, au can garin na can garuruwan da yake zuwa ɗin nan.
Eh, can haka ɗin da yake zuwa Potiskum su waye duk can haka ne zai yi. In ka san tafiya sai ya jima bai dawo ba.
Ina son tambaye ka ɗan Alhaji.
Ina jin ka.
Tun da wannan gidan ba kowa, zan baiwa babanka shawara ya baka a ciki kuma sannan a samu ƴar wata budurwa a aura ma.
Wa aure baba?
Eh, to ai ya fi haka. Yanzu ba gashi kun zo kun kwanta asirin ku rufe ba kun tashi da safe? Eh? Wallahi.
Umma.
Na'am.
Wallahi Umma kinga ina son za mu fita ne, akwai wata fita da muke so za mu gashi garin duk yayi rumfa ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu komai ya ƙare wallahi Umma ko?
Eh, to ai dole gari ya rumfa. Wannan irin mata da kake kwasowa har da tsofaffi. Jiya ma wata zinari ta zo wai ta zo neman ka.
Au, zinari ta zo?
To wai kai wannan zinarin me ya haɗa ka da ita?
To ai zinarin ga miki wata siyayya za ta yi Umma. Ba kuma wanda ya san inda ake siyayyan nan sai ni. Shi ne ta ce min dan Allah in taimaka in raka ta ta je ta yi wannan siyayyan. Na ce ta zo gida ta samu sai mu fita tare. Kuma ta zo bata samu ba kuma ban san za ta zo ba ai da na tsaya na jira ta. Ba wani abu da yake tsakanina ita sai mutunci, iya mutuncin ne kaɗai mama.
Kai Bello.
Umma.
Abin da nake son ka da shi. Ni idan za ka kwaso matan duniyan nan wallahi ba zan hana ka ba.
Ni yanzu baba ai ba zan iya wani aure ba. Wallahi ba zan iya wani aure ba baba.
Saboda me? Alhaji.
Saboda karatun da nake baba.
Eh, ka yi daidai. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ko da ka dage sosai. Yauwa Allah ya albarka. Idan ya zo ka ce masa ni
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida.
Ni da nake so ka kawo mata 'yan ɗagwas ɗagwas farasal me da ka taɓa jikinta jini ya fito. Mulun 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 mulun. In gansu 'yan duma-duma. San kowa kin wanda ya rasa. Ka je ka dinga ɗibo min tsofaffi. Ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su. Ana kan wallahi bala'in shan mai ne da su. Da nake son ka kawo min 'ya'ya yara in gansu sun ci sun ƙoshi ga su nan kaman ka taɓa jini ya fito.
Ai shi yasa Umma ne dabara nake kasu gidan ki dinga ganin su ido na ganin ido, ganin rana ba na dare ba. Duk wacce ta yi a ciki in mata tik ita zan kawo a aure ta.
To shi kenan.
In gubu da ita Umma.
To ba matsala. Duk ka dinga kawo su ina nan ina zaɓe.
To.
Ina zaɓe ina jajjefa musu blue biro. Ina jajjefa musu blue biro ina zaɓe.
To shi
Har a kai ƙarshe sannan in fito maka da guda.
To yanzu Umma to yawa kina da account na Umma ki sa mun saboda wallahi kuɗin babu komai ya ƙare.
Kar ka ji ko da zan tura maka Allah ya Allah ya so zan turo maka je kawai Allah ya tsare.
To shi kenan. To ai Umma ta ba ta da matsala. Wallahi haka muke.
Dan wa nake neman kuɗi to ai dan ku nake nema saboda haka kar ka ji komai ka kwantar da basira. A'a.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Kaga dai duk duniya bani da aminin da na yadda da shi nake zuwa gurinta da shi ko?
Haka ne.
To dan Allah dan Annabi ka mun afuwa. Nan da awa ɗaya zan fito ka ɗan jira ni a nan. Kuma abin da nake so da kai ka toshe kunnenka. Sannan ka rufe idonka babu zuwa leke.
Sai ka ce makaho ko kuma wani kurma?
Kai ka ji matsalarka. Ai kakka kuskura ka ɗauki halin Rasaki yana da matsala munafiki ne.
Shikenan ba ka da damuwa.
Haba da Allah.
Zan ma
Ka zama wayo.
Ai duk wani abu da ake yi ai normal ne ba ka da damuwa.
An gane mana.
To sai ka fito. A gaishe da Aisha.
Baby, ai ka makara. Karfe nawa yanzu?
Wallahi baby ki yi haƙuri. Kin san abin.
Tun yaushe muka yi waya da kai? Yanzu kuma ka ga gashi an kira ni zan fita. Amma ba wani daɗewa zan ba, ba zan wuce awa 2 ba zuwa awa 1:30. Sai dai gaskiya sai mu waya da kai. Ka ga da daddare sai mu haɗu ya kuma ko?
To shikenan.
To ai na ga ka haɗa rai baka ɗan min murmushi.
Ha ba komai.
Shi Shikenan, yanzu mu wuce sai in je in ajiye ku ko? Daga nan sai na wuce ba. In na dawo sai na kirawo ku ko? Mu je. Na ga ku.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada,
Alhaji, ai sai a yi masallama ko yana ciki
Me sunan baba?
hada-hada.
Me sunan baba? Me kake yi ne kuma ka je ka yi zaman ka?
Wallahi baba, ya garin.
Alhamdulillah.
Daman yanzu ka fita kuma ka tafiya za a kenan.
Eh, ai zuwa tafiya zan yi, zuwa ne na dawo. To don haka mai unguwa ga yaron.
Na'am.
Wannan amini na ne.
Eh, mai gari ba.
Dan haka shi sa na zo da shi, to gashi ka gan shi.
Na gan shi.
Dan haka ni tafiyan nan da zan yi, dan Allah gashi nan a riƙe shi amana.
Na'am.
Duk lokaci ka dinka zagayowa, dan Allah kana ganin gidan nan yanda yake gudana.
Na'am.
Kuma saboda kar i zauna shi kaɗai zaman kaɗaici, a samu wani wanda ake ganin an aminta da shi su zauna su biyu. Kaga makarantarsa da komai sai ya dinka zuwa, kuma duk lokaci bayan lokaci dan Allah sai ka dinka zagayowa saboda dai a dinka ganin me yake faruwa a gidan.
Gaskiya.
Kai kuma sai ka kiyaye.
In Allah yadda.
Wannan kamar ni ne, duk da bana nan, kamar ni ne na gaya maka kula, ka kula.
In Allah yadda. In Allah yadda.
To gashi nan ranka ya daɗe.
To Alhaji, na karɓi amana da ka bani ta kula da gidanka da kuma ɗanka.
Na.
Kai ɗan Alhaji, ka ji irin abin da mahaifinka ya gaya ma, kuma ka ji abin da ya faɗa.
Na. Na ji, duk zan kiyaye.
Riƙe ka amana da kai da gidanka, da kai da gidansa, kuma ka kiyaye ka bi maganar mahaifinka.
Allah yadda.
Kuma ba abin da za ka yi ba wai kuka za ka yi ba, kar ka yi kuka, addu'a za ka yi masa akan Allah ya kiyaye shi hanya, kuma Allah ya kai shi lafiya ya dawo kuma lafiya, kuma ya raba shi da sharrin mota da sharrin ƴan fashi da sharrin ƴan kidnapping, kuma ya je lafiya ya dawo lafiya. Kuma ka ci gaba da addu'a duk sanda kai sallah ka ringa roƙa masa Allah ya kare shi kamar yadda shi ma yake maka.
Kana ji fa duk abin da ake faɗi.
Ina ji, Allah yadda.
Kana ji ko?
In Allah yadda zan kiyaye.
To shi kenan.
Ka gane ko? To shikenan Alhaji, Allah ya kare. Allah ya kare.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya kare.
Amin amin.
Ba kuka za ka yi ba. Addu'an nan dai za ka ringa yi, kuma ka kula da addini, ka kula da sallah. Kuma kaji ya ce kada ka yadda in ƙyale ka ka kawo wani amini wanda ba mutumin kirki ba. Ka samu mutumin kirki mai mutunci mai addini wanne ya zamanto cewar ke da halaye na gari, mutumin kirki.
In Allah yadda. Daman akwai wani malami da shi ma makaranta ce yake dan abun nan, to sai mu sauka da shi a nan, kawai ya sauka a nan.
Na ta addini
Da kaga zama ɗaya dai guri ɗaya mutum ɗaya zama guri ɗaya ba daɗi.
ba daɗi.
Eh.
Alhamdulillah, kaga a nan ma zai ringa koya maka karatun addini kamar yadda kake yin makarantar addini kuma kake makarantar zamani.
Gaskiya ne.
Kuma ba zancen hulɗa da mutanen da ba na kirki ba, tun da gashi dai ka ce za ka kawo wani mutumin kirki kuma malami kuma ustazu, to ka ci gaba da zama lafiya kuma ka ringa masa addu'a.
In Allah ya yarda.
Ka ne masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah kuma ya shi maka albarka.
In Allah. Amin. Amin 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 amin.
Allah ya shi maka albarka.
Amin
Allah kuma ya sa a wanye duniya lafiya.
amin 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 amin.
Eh, kuma a kula.
In Allah ya yarda.
A kula, zan koma ni ma.
Ba da mu. Ba da mu.
Eh, zan koma. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya sa a wanye duniya
A
Amin amin.
lafiya.
gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Allah ya sa a wanye duniya lafiya.
Abba, daman kayana ɗinki a gindin mai kaba.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Irin wannan daman nake so in samu yi wa shargale walle yau gashi Allah ya nuna min ita.
Kowa hada-hada har kai ma.
Tunda na ji bayan Allah nan yana cewa daman zai bar garin nan, nace to gidan nan fa zan na ma fara canza masa suna zai koma gidan hada-hada. Yanzu yanzu za a yi abin da ake so in saki koma waye yake so ya sauka a gidan nan ya sauka, ba wani malami da malamin me koma waye sauka sa zan yi da karuwan da duka sauka sa zan su zo su zauna a nan mu haɗu mu yaushe gale walgulan mu. Ba ruwa na da wani abin nan. Haba yanzu za a yi gidan hada
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
gidan hada-hada.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Ba yau da gobe da ma sai Allah.
Karfe 12 yanzu. Wai na yan wanke-wanken da su zo su tattara min robobin nan bana. A'a, ita wancan na aike da ita ma tun da su shashashar banza. Shi kuma wancan dan banza shi ma shashasha bai ɗebo mana ruwa shi ruwa yanzu sun zo sun bani ni kaɗai. Gashi ƙarfe 12 dare. Sun bani ina zaman rabba da ka wadace mu. Wai karuwa ta makance.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Asalin mota guda.
A gida, a gidan hada-hada.
Kaya iya kaya.
Gaskiya ne.
Wannan shine ciyaman ɗin. Da fita zan yi kuma sai na ga baki sun zo.
To ina zaka je ba neman su zaka je ba?
Gaskiya ne.
To ga suna zo da su mota guda.
Gaskiya ne. Kuma duk a tasha muka haɗu.
A ta ina ga alama.
Shi ban san shi ba, bai san ni ba, ita ma wannan biyo Allah ban sani ba, Allah ya kawo mu. Oke, dama nan ne gidan hada-hadan.
Shine gashi ne.
Ba shakka ga nan ba na gani. Gidan hada-hada.
Kai yi boko ne?
Eh, a ko ban yi ba dai tunda na gani a rubuta ai kamar na yi ne.
Kun zo gida.
To yanzu da Alhaji sai mu shiga ciki a nuna musu.
mu je Eh, mu je a baku masauki sannan sai mu magana.
To ciyaman da Allah wannan ba irin mu ba ne, a ware mai ɗakin sa daban.
Kai da Allah malam ja baki ko shiru sha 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 kawai.
Allah ka kai
Kai yanzu kai ni ban kyamace ka ba, ka kyamace jidres ɗin da na yi kai ko kunya ma baka da ita.
Ina ruwan da su duka.
Kawai.
Amma dai sunan ka garo garo ko?
Kana kira mu Gani gani.
Sakare nake.
A haka? Sakare.
Me kira kai ka ji wannan da Allah me kira kangaru.
A tasha bai ishe ku ba?
Me kira kangaru. Kana da bakin da za ka
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Yawwa, salamu alaikum.
Kowa hada-hada, har kai yin hada-hada.
Ba Allah. Eh,
A gida, a gidan
da Allah tambaya nake da shi.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Ban Allah. Tambaya nake da shi.
To Allah isa na sani.
Da Allah a nan wannan area haka ba wani ɗan hotel wanda zan je in ɗan kwana biyu daga nan na wuce?
Duk garin nan babu otal.
Eh.
Gidan kuma haya babu.
A garin nan?
Babu.
Na bani. Kana nufin dai ba hotel a garin nan ba gidan haya?
Sai dai akwai wani gidan hada-hada, a nan ake ta hada-hada.
Gidan hada-hada. Alhamdulillah, ina ne gidan?
Kina shan wannan kwanar?
Eh.
Kina shan kwana zaki ga wani gida mai farin fenti.
Eh.
Kina shiga gidan zaki ga ana ta hada-hada to.
Kana nufin gidan hada-hada kamar in baki sun zo nan suke dan zuwa su biya su zauna?
Nan ko kwana biyu kike so a gidan zaki iya biya kawai ki zaman ki.
To ba matsala. Na gode, na gode, na gode. Da na sha kwana zan ga gida mai farin fenti. To dan Allah ɗaya. Da ɗan kuɗi nan a gurinka na ganka ne baka da lafiya, ni kuma likita ce. Allah inda ɗan kuɗi a gurinka kawai bayan Allah ka kawo in maka magani ka warke, kai kanka zaka ce haɗuwar mu ta yi kyau.
Likita?
Eh?
Likitan me? Likitan mahaukata ko kuma ta dabbobi?
To.
Wancan hada-hada, waccan.